Hanyoyin da za ka ce wani ko wata ya ɗan jira ka. Misali, idan kana so ka ce wani ko wata ya jira ka yayin da kake gudanar da wani abu, misali ya zo ganin ka ne, sai kake so ka ce ya jira ka na minti 1 ko na minti 2, ko dai ya ɗan jira ka na wani ɗan lokaci kaɗan, za ka yi amfani da ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyin ne kamar haka. Number one, please wait. Please wait. Number two, please wait a moment. Please wait a moment. Shine kaɗan jira na minti kaɗan. Number three, please wait a minute. Please wait a minute. Ko ka ce please wait a minute ko please wait a minute. Duk ɗaya ne. Number four, please wait a second or wait a second. Ma'ana ɗan jira na minti kaɗan ko na ɗan sakan kaɗan. Number five, just a minute. Minti ɗaya. Minti ɗaya. Just a minute. Minti ɗaya. Number six, just a second. Just a second. Shi ma yana nufin kamar ka ce wa mutum ne minti ɗaya da Allah, minti ɗaya, ina zuwa, minti ɗaya. Just a second, I'm coming. Okay, za ka yi amfani da shi. Number eight, just one minute. Just one minute. Shi ma yana nufin ɗan jira minti kaɗan. Number nine, hold on please. Hold on please. Da Allah ɗan jira. Number 10, hang on a moment please. Hang on a moment please. Da Allah ɗan jira minti kaɗan, ɗan jira na wani ɗan lokaci kaɗan. So duk sanda za ka yi amfani da duk sanda kake so ka ce a wani ko wata ko kuma wasu su ɗan jira ka na ɗan lokaci ƙanƙani, za ka yi amfani da ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyin da muka kawo.